To masu kallon mu, kai tsaye za mu shiga cikin shirin kamar yadda aka saba, inda za mu fara da sharhin kanun jaridu. Yau labarinmu na farko zai faru ne daga ƙololuwar sama. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce lokacin shan wuya fa ya wuce a Najeriya, domin dukkanin abin da ya sa a gaba tuni sun fara aiwatuwa.
Masha Allah.
To.
Abubuwan da ya ambata za a yi na sauye-sauye, to sun riga fa sun kankama.
Na sauye-sauye.
To Allah ya sa. Allah ya sa.
Yaya ake ganin wannan al'amari?
Muna fatan wannan albishir da shugaban ƙasa ya mana, Allah ya tabbatar da shi.
Amin amin.
Kuma sai mai mar kyakkyawan zato. Duk da cewa dai shekara 2 ba mu ji daɗi ba. Mun sha wuya, an ja mu a ƙasa, mun sha wuya. To wannan albishir da ya mana, Allah ya sa haka ne.
Amin.
Kuma muna fatan mu ci gaba da addu'a, musamman wannan goman nan na wannan Zulhajji ɗin nan. Wannan abu da ya faɗa Allah ya sa gaske ne.
Amin.
Amin.
In ma ba gaske ba ne, Allah ya juya shi ya zama gaske. Domin Ubangiji shine mai juya zakatan bayinsa.
Amin amin.
Allah ya sa haka ne.
Amin.
Wato gaskiya Hajiya Binta, na ji daɗin wannan albishir na shugaban ƙasa, wanda kuma kai tsaye yanzu tunda ya fara yin wannan albishir ɗin ba za mu ce komai ba. Domin a baya mun yi waiwaye irin wahalhalun da al'umma suke sha da kuma matsalolin da aka dinga fuskanta a fannin tattalin arziki, wanda kuma a yanzu shi shugaban ƙasa ya fara yin wannan albishir. To daman an ce bayan wuya akan sha daɗi.
Gaskiya ne.
To abun mu dai fatanmu yanzu Allah ya tabbatar da wannan abun, kuma za mu jira mu ga me gari zai waya.
Wato abin da yasa kake muna ta nanata Allah ya sa, Allah ya sa, saboda a baya an sha irin wannan alƙawuran.
Gaskiya.
Buhari har ya bar mulkin nan shekara 8 babu irin alƙawarin da bai ba.
Yana ƙara haƙuri.
Za a ji daɗi, za a ji daɗi, a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Kullum ana haƙuri muna ƙara shiga rijiya. Kullum ana haƙuri muna ƙara dannawa rami har ya sauka. To shi ma yanzu gashi dai, to amma kamar yadda muka faɗa dai, fatan alkhairi insha Allah.
Haka ne. Gaskiya.
Gaskiya.
Allah ya sa zai sa ido akan dukkanin matakan da yake gani ya ɗauka za su taimaka wajen waɗannan abubuwa.
Amin, amin. Gaskiya.
Shawara kuma da zan bayar, in zai iya yiwuwa, wato tattalin arziki a jabunta mai blouse baya ingantuwa idan akwai almubazzaranci. Ya kamata shugaban ƙasa ya sa ido akan yadda ake kashe kuɗaɗe a majalisar ƙasa da yadda gwamnoni suke fantamawa suke abin da suka ga dama.
Gaskiya ne.
Ya kamata ya sa ido ya tabbatar cewar an sami daidaito da kuma tsahirtawa wasu abubuwan. Domin ba daidai ba ne gaskiya yayin da talaka yake cikin wahala. Wanda ya bi layi ya sha wahala, ga ruwa ga iska ga rana, ya je ya zaɓe ka. Amma kuma a ƙarshe yana sa ran za a yi wani abu, sai a ga cewar kai ne kake shanawa, ka sa shaddodi masu tsada, gwamna ko shugaban ƙasa ko 'ya'yan ko
Yana sa ran za ka yi masa aiki.
Da motoci na alfarma da gine-gine.
ministoci ko 'yan majalisa, motoci na alfarma, a sai muku jifa-jifai masu tsada. Waɗanda an ce kaman ba.
Kamar ma ba a komai ma a ƙasa.
To yanzu da wannan tattalin arziki zai gyaru?
Kaga talaka ba zai taɓa nutsuwa da irin wannan tsarin ba.
Talaka ba zai samu natsuwa ba.
Sannan kuma Baba Hukuma, ko da tsarin tattalin arziki kamar yadda shi shugaban ƙasa yake ta wannan albishir ɗin ya inganta ko kuma ya ɗau hanyar ingantuwa, to fa yanayi na halin tsaron nan ba zai taɓa barshi ya kai inda ake so ya kai ba.
Gaskiya ne.
To lalle lallai a duba a tausaya al'umma, musamman na arewacin Najeriya. Waɗannan fitintunu da waɗannan matsaloli na tsaro, wallahi ko me za a yi musu, Baba Hukuma, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Gaskiya ne. Ya fi wani sarkin ma cewa ya fi zama sarkin ba. Eh, ya fi zama sarkin.
To ka gani, to akwai buƙatar gaskiya a ɗauki wannan al'amari na tsaro da muhimmanci, musamman a nan yankunan na arewan nan, maso arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa ta tsakiya.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wallahi ko ina Baba Hukuma in aka duba za a ga abun ba sauƙi.
Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya shugaban ƙasa ya duba wannan, saboda mutane fa sun fara fa ɗaukar doka a hannu. Wadda dokan nan a hannu tana ba da matsalar da tana mai da komai baya.
Gaskiya ne.
Ka duba ko wannan zanga-zanga da aka yi ta watan Agusta, ka duba irin matsalar da aka samu ko a nan Kano, ka duba wannan cibiya da aka gina ta harkar fasahar sadarwa ɗin nan, ka duba irin kuɗin da aka kashe, ka duba a cikin awa ɗaya ko awa 2 yadda samari matasa fusatattu suka zo suka yaga-yaga da wannan gurin, wanda suka mai da aiki baya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka duba abin nan. Yadda aka yi mata. Gaskiya ne.
Cewa aka yi waɗanda aka ɗauko suka haɗa abubuwan ma daga wasu ƙasashen aka ɗauko suka yi.
Gaskiya ne.
Amma cikin awa 1, awa 2 an lalata komai. Wanda to kin ga wannan ci gaba ne na tsawon lokaci aka mai da shi baya, an da komai farko, yanzu wurin har yanzu ba a ƙara waiwayarsa ba.
Gaskiya ne.
To kaga irin waɗannan abubuwa ba za su taɓa bari a je ko ina ba. Saboda haka
Mai blouse, ga abin da ya faru a Rano.
To ka duba.
Yanzu abin da ya faru a Rano Ba wanda zai san. Kaga mu abin da ake take an ce, bari dai in faɗi taken mu ya taɓa yan ƙauye, kace shege na ƙauye sai tsoron ɗan sanda. Amma ki duba yadda ba a tsoron ɗan sandan.
Ba a
Dan sandan aka kai wa DPO, aka kai wa hari, aka yanke, aka ɗau doka a hannu matasa.
Guda.
To kaga wannan abu in ya fara ba a san ƙarshen sa ba. Saboda haka lallai ne kamar da kake faɗa kullum, kada gwamnati ta bari jama'a su dawo daga rakiyarta, jama'a su rena ta, jama'a su ɗauka cewar ai ba gwamnati ake da ita ba. Akwai gwamnatin, kowa ya sani gwamnati, amma kar jama'a su ɗauka cewar matasan nan da suke zaune kara zube ba aikin yi, wasu sun gama karatun, wasu ba su gama karatun ba. Kasan ba abu mafi haɗari irin yaron da ya gama sakandare bai tafi jami'a ba.
Wallahi
Wataƙila gwanda ɗan jami'a da ya je ya yi mu'amala da matasa da wasu abu, ya sami ya samu ɗan ilimi da ƙwarewa.
samu wata ƙwarewa ta musamman.
Amma wanda ya gama sakandare kamar shinkafa ce bata dahu ba, a ce ai tsumburin burin, kaga cinta ba zai daɗi ba.
Ai tsumburin burin. Ba za ta ci ba.
So ya kamata gwamnati ta lallai ta tsaya matasanmu da suke ƙara yawa a sanya ya da su A neman musu mafita.
A neman musu mafita.
In ba haka ba
Ayyukan yin nan yanzu ka ga Baba Hukuma, akwai ƙauyen da muka je muna haɗa wani rahoto. A cikin ƙauyen wani matashi ya tashi ya ce su abin da yake damun su, ana ta ƙarfafa musu gwiwa su je su yi karatu, su je su yi kaza, su je su yi kaza. Ya ce amma su sun je sun yi karatun kuma ya ce wallahi daidai da polio ɗin nan, polio ɗin nan da ake yawo gida-gida ana yi, ya ce ba a ba su, sai dai a kawo wasu daga wani waje su zo su yi musu.
Ana yi. Kai, Zo su yi.
Ya ce to kaga wannan me zai sa su yi sha'awar karatu?
To ka gani.
To kuma idan matasa suka zama ba karatun nan, ba sana'a, ba wane ne, to fa kuma wannan an ce an idle mind menene sai devil workshop.
Akwai matsala. Workshop, eh.
Eh, to yawa.
Amin, amin.
Allah ya samu dace. To bari mu tafi ga labarinmu na gaba. Alhamdulillah, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta yi nasarar kammala jigilar maniyyatan ƙasar nan waɗanda za su gudanar da aikin hajjin bana, wanda yawansu ya kai kimanin 41,568 da suka fito daga jihohi daban-daban na Najeriya. Kuma an yi jigilar a cikin sawu 105 na jirage daban-daban da aka ɗora wa alhakin. Shugaban hukumar Sheikh Farfesa Abdullahi Sale Pakistan shi ne ya bayyana hakan, kuma ya ce insha Allahu suna sa rai za su kammala aikin hajjin cikin nasara tare kuma da dawo da man alhazan.
Wato Hajiya Binta, na ji daɗi, na ji jawabinsa da yi. Jiya Malam Hassan a shirinka na Hajji Mabruk na nan gidan rediyon Masa, na ji kalaman da ya yi. Wato kamar ya yi kuka. Saboda kan a samu irin an daɗe ba a samu nasara na kammala kwashe alhazan Najeriya kan lokaci kafin ma a da sai an saba a ta jawo Najeriya kunne. Bai fi awa 2 ko kwana ɗaya ya rage a rufe filin jirgin sama na Abdulaziz ba, eh, kuma a tafi a baro su a ƙasa.
An ƙara.
To amma wannan karan gashi yau Arfa saura kwana 6, amma an kammala, kowa ya tafi. To wannan kuma matsalar da ya fuskanta, ka san wato an samu canjin shugabanci. Wancan shugabancin kowa ya san irin abin da ya faru. An samu matsaloli da zarge-zargen cin hanci, na zarge-zargen wawure kuɗaɗen mutane. To da ya zo ya yi ƙoƙarin ya zai gyara wannan barakar da ake samu. To kuma ka san mu ba mu saba da baraka ba, da gyara ba. Yayin da aka zo aka ce za a kawo gyara, to duk wanda abin ya shafa, ina dan samun naira 10, naira 5, na ga za a toshe mun, to ba zan yadda ba. To wannan ne yasa aka yi ta fama rubuta takardu na korafi har ofishin mataimakin shugaban kasa, har ofishin shugaban kasa, ana nuna cewar ya zo zai lalata aikin haji, zai kawo matsaloli. To amma alhamdulillahi ko izuwa yanzu muna alfahari, Kano tana alfahari da shi, saboda dan Kano ne kuma malami ne na addinin musulunci, wanda inda bai samu nasara ba to abin ya shafi malamai da addininmu na musulunci, za a iya cewa ai malami ne waye da sauransu. Mune masa fatan alkhairi.
Shugaban ƙasa ya yi abin a zo a gani tunda sai da ya duba ya tantance ya ga cewar ya dace ya ɗauke shi ya saka.
Haka ne. Gaskiya ne. Kuma sannan a korafin da aka dinga yi, shugaban kasa ya kau da kai, ya ce a tafi gurin mataimaki, mataimaki ma ya kau da kai, ya ce a je a yi aiki, a haƙura, a yi haƙuri. To gashi alhamdulillah karan farko dai an samu nasara.
Muna yi musu fatan alheri.
Muna taya shi murna a matsayinsa na wanda ya zo a karo na farko ya samu wannan gagarumin nasara. Sannan kuma muna fata dukkanin shirye-shirye yanzu ana can an fara shiryawa alhazai tantuna da sauran abubuwa. To duk a kula da irin matsalolin da ake samu ɓangaren ciyar da alhazai, ɓangaren wane ne, duk da cewa wasu abubuwan hukumomin alhazai na jihohi su ne suke da wannan alhakin, amma ita hukumar NAHCON tunda ita ce uwa ga baki ɗaya, to ya kamata ta sanya ido ta ga dukkanin alhazai kowane ya samu abin da duk ake buƙata a wannan, tunda kowa da ka gani a wajen bako ne, ba ƙasarsa ba ce, ba garinsu ba ne. Sannan kuma wajen a daure wannan tsarin da aka fito da shi aka samu wannan nasarar ya tabbata har wajen dawo da alhazan.
Insha Allah.
Ya zamanto ba a bawa wani kayansa a wani waje ko an batan ma ko an yi waye, duk wani abu dai da zai sa Alhaji bai ji daɗi ba a yi ƙoƙari, sannan a mai da hankali wajen fahimtar da su yadda za su yi ibadan nan. Kada Alhaji ya je hajijiya ya dawo.
Lalle kuwa.
Sannan kuma akwai tsare-tsare waɗanda ya kamata a ƙara ingantawa, musamman ɓangaren da kamar yadda abin nan da ya faru da ita kanta hukumar NAHCON ta fitar da sanarwa cewa ta yi mamaki, shi ba ya yi mamakin cewa yadda aka samu wata mace ta je har da ciki ta haihu a Saudiya kuma daga Najeriya ta fito. To lalle lallai ya bibi wannan al'amari, ya ga suwaye da ruwa da tsakiya akai har irin wannan ta faru, domin ƙara kare mutuncin wannan ƙasa, domin kuma tabbatar da cewa an bi dokokin nan na ƙasa mai tsarki, domin ƙasa mai tsarki ba wajen wasa ba ne, kuma ya kamata duk wasu sharuɗa da aka gindaya ko don girmama gurin, to a dinga ƙoƙari ana bin su domin dai a samu a dace da ibadar, kuma ya zamanto kiman Najeriya ba ta zube ko ɗaya a idon duniya da kuma idon ƙasa mai tsarki ba.
To bari mu je ga labarinmu na gaba, shi ma dai daga can Saudiya ne. Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta Najeriya ta shawarci al'ummar musulmin ƙasar nan da ma duka waɗanda ma ba musulman ba, musamman ma dai musulmi, tunda su ma waɗanda ba musulman ba ai suna yin addu'a a ɓangaren addinin su, amma musamman musulmai da su dage da neman gafarar Ubangiji da kuma yawaita aiki na gari a cikin waɗannan gwalagwalan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wanda bayanin ya fito ne daga shugaban Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta Najeriya, Sheikh Muhammad Nasir Adam, da ke can ƙasa mai tsarki. Daga can yi wannan kira.
Gaskiya ne, wato kamar yadda malamai suke gaya mana, waɗannan kwanaki 10 na Zulhajji ɗin nan, a muhimmancin su, malamai Blouse, malamai suna ta faɗa, kuna faɗa malamai, malamai Blouse.
Mutum baba.
Wato babu kwanaki na rana da suke da daraja da muhimmanci a wurin Ubangiji irin wannan kwanakin. A dare kuma babu dare irin daren ƙarshen goman watan azumin Ramadan. So saboda haka waɗannan kwanaki, kamar yadda wannan majalisa ta faɗa, suna da muhimmanci, kuma kamata yi mu zage damtse kamar yadda muka faɗa a jiya a wannan shiri wajen yin ibada. Tsaye da sallah akan lokaci da lokacinta ya tsaya mutarinta na farkon nan. Idan malamai suna aka gaya mana cewar ƙarfe 12:30 ne ko ɗaya saura kwata ne lokacin mutarin sallah, a tsayar da lokacin nan. Sannan na filfilin da ake yi kafin sallah azhar, bayan al'azhar, ko kuma kafin sallah da bayan sallah, mu tsaye da wannan nafilfili. Sannan azumin nan idan za a iya yi, tunda ba kowa ne ke samun damar azumi ba, amma a daure a ringa yi azumin nan ko ƙwaya uku ne a yau a wannan goma na ƙarshe. Sannan ɗan yar sadaka ce yar 100 200 kake da ita a bayar, dan abinci ka dafa misali almajiri ba da ka dan san masa ka bayi sadaka. Sannan in da zumunci da ƙoƙari ka dan leƙa a gaida yan uwa in an ya inda za a iya zuwa dai misali. To duk waɗannan abubuwa ayyuka ne na alkhairi wanda in muka yi tawassuli da su kuma muka koma ga Allah, insha Allahu Allah zai ji kanmu, Allah zai taimaka mana. Halin da muke ciki babu shakka addu'a kaɗai muke buƙata. Halin tsaro, tattalin arziki da matsalolin rayuwa da taɓarɓarewar tarbiyya ta matasanmu da sauransu, duk waɗannan abubuwan, malami Blouse, koma ga Allah ya kamata a irin waɗannan lokuta mai amfani da gwalagwalan lokutan na ga kuma azumin Arfa yana zuwa shi ma. Ranar Arfa idan ka yi zunubanka na shekara da ya gabata da zunubanka na shekara mai zuwa Allah ya yafi maka. To kaga ba ƙaramin al'amari ba ne.
Sannan Baba Guma, ƙari akan wannan kira da kai na yawaita ibada, wato akwai abin da kusan za a iya cewa ya ma fi yin ibadar wahala. Shine kamewa daga yin abubuwan da ba su kamata ba. Wato wani zai yi amma ba zai iya kamewa ba. Kamar harshen nan namu, kakkai ƙarya, ka ayi da mutane, kar ayi.
Duk wani abu na lagau, wata magana wadda take ba ta da wata ma'ana, a haƙura da ita.
Kar a yi ta. Gaskiya ne.
To idan za mu yi ƙoƙari mu yi waɗannan abubuwa, to ina tabbatar maka, Baba Hukuma, ko da mutum bai zauna ya zafafa a yin ibadu na nafilfili ba, to zai shiga cikin marabauta.
Insha Allah. Insha Allah, gaskiya ne.
Sannan yawaita ambaton Allah, karatun Alkur'ani da sauran abubuwa waɗanda suke za su kusanta mutum ga Allah domin dai ya zamanto an rabauta duniya da lahira.
Gaskiya ne. Sannan a ƙarshe, wannan wayar.
Na.
Kin san yanzu ba abu mafi sharri irin wayan nan.
Gaskiya.
Saboda a wayan nan za ga abubuwan da in kai wasa za su raba ka da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, subhanallah.
Eh, mu yi hankali da waya.
Mm.
Ana yaɗa alkhairi a cikinta, amma sharrin da ke cikinta wallahi hajjabinta yana da yawa.
Mm.
Saboda in dai zaka shige ta sai kaga abin da ba za ka ji daɗi ba. So a yi ƙoƙari da an gani a wuce. Kada a tsaya a ce za a yi kallo biyu ko uku.
Mm. Mm.
Eh, a zira ido, a wuce.
Ko a mai dogon zango ta Malam Daura.
A nemi wuraren da malamai suke mai dogon zango. Yauwa, sun in Allah da haka da haka insha Allah sai ga Allah ya taimake mu.
Mm. Mm.
Allah ka mana maslaha, Allah ka mana warware al'amura a wannan ƙasa tamu
Amin. Allah ya sa mu dace.
Mm.
insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Amin amin.
To bari mu tsallaka kudu a ɗan gurguje.
Mm.
Ka san a kwanakin can baya gab da shigowar damuna hukumar kula da yanayi ta ƙasa NEMA ta sha gargaɗi cewa al'umma su kula saboda a bana akwai hasashen yawan ambaliyar ruwa.
Mm. Haka ne.
Mm.
Ko da a shekarun da suka gabata ma an sami irin wannan matsala ta yawan ta ambaliyar ruwa wanda ta jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma.
Mm. Haka. Mm. Haka ne.
Mm.
To idan a kudu kuma wasu mutane 12 'yan gida ɗaya da almajirai sama da 50 wato suna daga cikin mutanen da suka rasu a ambaliyar ruwa da ta afku a yankin Tifin Maza da kuma unguwar Hausawa na ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Niger.
Mm. Mm. Niger. Mm.
Mm.
Sakamakon ambaliyar ruwa da ta
A arewa ne
Mm.
afku a
ma.
Arewa ne.
Mm.
arewa ne ma ba kudu ba afuwan.
Mm.
Kasan su jihar Niger wato jiha ce da take da Kainji dam,
Mm, mm,
Mm.
dam ɗin Kainji.
mm,
Mm.
Shi wannan dam matsalar ruwa wato in yayi yawa sai ya nemi hanya ya ɗan fita.
Mm.
mm,
In bai fita ba a bari ya ɗan fita ɗin nan ba, in ya ɓarke gaba ɗaya
mm,
Mm.
matsala ce. To shi sa ga nan da nan kamar Niger, kamar Borno da aka samu a wannan
Subhanallah.
mm, mm,
dam ɗin Alawo da aka samu wannan matsalolin, duk irin wani abubuwan ne suke faruwa.
Mm. Mm.
To amma ya kamata mutanenmu yadda ake ta ba da gargaɗi ake jan hankali
mm. Na'am.
Mm.
ya zamanto muna saurare,
Mm,
Mm.
domin idan aka ɗau mataki na kariya
mm.
Mm.
ai yafi a zo a ce an yi asarar rayuka,
Wallahi.
Mm.
an yi asarar dukiya. To duk za a kare in aka samu wannan.
Mm.
Kuma wannan ya nuna matsalar almajirancin nan ya kamata mutane, ya kamata ba addini ba ne, an sha faɗa malamanmu, amma in
Mm.
Gaskiya.
ka fito ka faɗa sai kai laifi.
Tun da gashi su ne mafiya yawa waɗanda suka rasu.
Su ne target na farko, su ne mafiya yawa da suka rasu, su kuma saboda rashin gata ne ba na uba.
Mm.
Ka gani karatun Alkur'ani yanzu ko a gida, yanzu yaranmu da suke haddace Qur'ani duk a gida suka haddace.
Mm. Mm.
Gaskiya.
A gida ake haddace Qur'ani, a gida.
Mm.
Yaro ya je boko ya dawo kuma ya zo ya karatun Alkur'ani kuma ya haddace Qur'ani, ya tafi kuma ya je digiri
Mai sana'a.
Sosai.
ko ya je sana'a, ya zama mai amfani ga kansa, mai amfani ga al'umma.
Mm,
Amma mahaifi ka turo yaro ya fita ya je misali baka bashi abin da zai ci ba,
Mm.
mm,
ya zo bara zai ci abincin nan. Yanzu mai gida ma ya kare, balantana kuma almajirin da yake bara.
Mm. Mm.
Yanzu mai imani ne fa zai almajiri zai bara ya sa abinci a gabansa
mm,
Mm.
zai ci, ya kira shi ya ce bari a nasa abincin ya ɗiba ya bashi
mm.
Mm.
Gaskiya.
ko ya raba bi ba almajirin ba kowa ne zai wannan ba mai blouse.
Haka ne.
Baba Hukuma, abin da da yawa iyaye za su fahimta, musamman masu turo 'ya'yan nan bara. Na farko dai, wato ya kamata ka fahimci cewa ba fa taimakon yaron nan kake ba,
Mm.
Gaskiya ne.
shi ma kuma ba taimakon ka yake ba. Saboda da yawansu ana cewa ranar menene wanka ba a
Ba
Wanka ba ɓoyen
ɓoyen cibi.
ɓoyen cibi haka yake.
cibi. Mm,
To wannan gaɓa ce ta samu da za mu fito da abun nan.
Gaskiya ne.
Da yawa idan kika duba za ki gani ko zuwa suka yi birnin nan suka girma suka samu sana'a suka yi wani abu,
mm,
Haka ne.
ba fa sa tsinanawa iyayen nasu komai su ma.
mm, mm,
Gaskiya gaskiya ne.
Dalili na farko, bai shaƙu da iyayen ba, bai san daɗinsu ba, zai kuma waiga ya waigo ya ga shi ba wani abu da suka yi na taimakonsa.
Haka ne.
mm,
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda misali idan an ce da sunan an turo shi karatu, to me aka yi na a tabbatar ya yi karatun?
mm.
Haka ne.
Shi ne babu.
Ba abinci, ba sutura,
Ba bibiya, ba sutura.
Mm.
ba omo, ba sabulun wanka, ba man shafawa, ba komai.
To. To. Ai ba ɗin tafi ƙarfin abin.
Kuma ya zo ya dinga shiga masifar da shekarunsa ma bai kai ya shiga irin wannan gwagwarmayar ba.
Gaskiya ne.
To yanzu dai gashi su ne mafiya yawa da suka
To sai kuma ki gani
Su ne mafiya yawa.
rasa rayukansu.
to irin wannan sai ki ga ya zo ya girma shi bai san daɗin iyaye ba, su ma kuma nan sun yi asara duk daɗin da ake ji na 'ya'ya Shi ma ba su samu ba, domin yana wani wajen suna wani wajen.
Mm,
To kuma ya girma ba kuma zai koma can ba, ba kuma zai musu wani abun ku zo mu gani ba, domin su ma ba su amfanar da shi ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka yadda suke sha'awar sauran yara a cikin birane suke ganin kamar wannan ne, to su ma su tsaya su yi wa 'ya'yan nasu wannan kyakkyawar kulawar, su sha wahalar su, su tsaya su ga sun zama abin da suka zama, su ga yadda su ma za su mori waɗannan 'ya'yan nasu.
Gaskiya ne.
To yana da kyau dai al'umma a farka, domin kuwa bana damuna ta kankama.
Sannan Hajiya Binta, ƙari akan wannan, a mataki tun daga kan mataki na lunguna ko lokuna da unguwanni da manyan hanyoyi, ya kamata al'umma su tashi su farka a kan kansu, su yashe waɗannan magudanan ruwa
Ƙwarai kuwa.
Magudanar ruwa.
saboda gidajensu ne. Kakka daga ta gwamnati, saboda gwamnati ko za ta taimaka ma bayan gidanka ya faɗi, za ta gina ma sabo ne baba.
Kuma an ce sun ce wai suna cewa dambu in yawa.
Ka gani? To yanzu
Baya.
Amma nasu dambu, amma nasu dambun.
gidanka ya fashe, ya rushe misali baba, an ɗauki bulo guda 100 ko 500 ko kuma an ɗauki buhunan siminti an baka, shine me?
Da bandar ɗaya ko bandar biyu na kwano.
Da bandar ɗaya na kwano.
Eh, an san an taimaka maka, amma
Me aka yi? To
Eh, amma
dai za ka ji jiki.
ka gani, to shine rigakafi an ce ya fi magani.
Ya fi magani, gaskiya ne.
A miƙe tsaye, kowa ya kula da muhallinsa, jama'a mataki na unguwanni da komai a yi wannan gyara a kiyaye.
Gaskiya ne. Gyaran dai gyaran magudanan ruwa dai yana da muhimmanci.
Sannan gwamnati kuma abin da ta san daman wannan nata ne, to ita ma ya kamata ta duba saboda nauyi ne a kanta. Al'umma duk abin da ya cutar da su fa sai Allah ya tambaye su.
Saboda wani abin ya fi ƙarfin al'umma gaskiya.
Saboda haka yauwa, abin da yake mataki na gwamnati ita ma ya kamata ta kula 100%.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.